Inda masu kallo suke iya gani, wannan hanya ce ta ainihin da ta fito Kano ta wuto Zaria zuwa Kaduna. To yanzu haka mun wuce Mararraban Jos, dab da shiga Kaduna, inda aka samu wannan ainihin hold up, wato go-slow na ainihin mota. Kuma kamar yadda aka sani ne, har yanzu ana cikin gyaran wannan hanya, wanda al'umma da dama, musamman ma masu bi ta wannan hanya, suna ƙorafi ƙwarai da gaske wurin yadda ake samun ainihin go-slow a wannan hanya sosai, wanda yake mafi yawancin abin da yake kawo go-slow ɗin rashin haƙuri ne na masu ababen hawa. Su kuma masu ababen hawa suna danganta wannan ainihin go-slow ɗin ne da ainihin rashin yin hanzari, wato wajen ci gaba da gyaran wannan hanya. Suna cewa akwai tsaiko ƙwarai da ainihin gaske. Wannan shi yasa kamar da ake gani ana bin one way ne. To wannan bin one way ɗin yakan sa ainihin motoci, idan aka zo inda za a yi diversion, to a nan fa akan samu ainihin gajen haƙuri, inda za ka ga mai tirela na so ya shiga, mai ƙaramar mota ma na so ya shiga. To kafin ka ce menene, sai hanyar ainihin gaba ɗaya kuma ya rufe, wanda aka yi rashin dace ma sai ka ga har an samu haɗari da makamantansu. To gashi dai hanyar yanzu dai kusan minti 30 kenan muka yi muna bin wannan hanya. Har yanzu dai duk da dai hanyar ba ya tsaya a go-slow ɗin ba ya tsaya cak ba ne, yana dai ɗan tafiya kaɗan kaɗan. To amma dai ga dukkan alamu dai sai yanda hali dai ya yi. To har yanzu dai hanyar dai gashi dai zan iya cewa na ɗan fara hararo wani ɗan haɗari da aka yi, inda kasancewa motoci da yawa suna neman ma kansu mafita, inda yanzu dai haka za mu iya cewa wannan go-slow ya jawo motoci, ana jin an samu kashi kusan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ga kuma layi na bakwai, inda ainihin motoci suka ainihin neman ma kansu. To daga can gaba ina ganin na hararo inda wata mota ta so ta ainihin kife daga ainihin can gaba. Kuma ina ganin kamar yadda na ce ne, kowane direba yana neman ma kansa ainihin hanyar da ainihin zai fita a cikin wannan go-slow. Bari mu ƙara gaba mu ga yadda abin yake. To kafin mu dai ƙarasa dai, mun ɗan zuƙo yanda yanayin guri yake. Za ku iya ganin wata mota can gaba, inda za mu iya cewa sanadiyan bin gefen hanya ya sa motan ya ɗan so ya ainihin wuntsula. To amma duk da hanyar yanzu dai kusa za mu ce yana nema ya tsaya cak, saboda masu ainihin motoci suna nema su ainihin kawo ainihin tsayawan hanyar, saboda kowa yana neman ma ainihin kansa mafita ne, kamar yadda nake gaya ma masu kallo. Duk wani mai mota, musamman ma masu ababen hawa na haya, commercial vehicles kenan, wanda mafi yawanci dama an cika zargi cewa su ne suke kawo irin waɗannan ainihin go-slow ɗin. To hanyar dai mu ne inda muke ya tsaya ne cak, ko motsi ainihin baya yi. To ga duka alamu dai za mu iya cewa yanzu dai hanyar ya ɗan samu ana ɗan ainihin wucewa, amma ko da yake kowane direba dai yana ƙoƙari ya ga ainihin ya wuce. Kamar can za ku ga wata ainihin Golf tana ƙoƙari ta ainihin dawo kan hanya. Wato ma'ana dai kamar da na ce ne ɗazu, kowane direba yana ƙoƙarin samun ma kanshi ainihin hanya. To amma idan aka ce kuma an buɗe hanya, to a nan ne kuma ganin cewa mutum ya dawo ainihin kan titi, to daga nan kuma za a fara samun ainihin matsala, kamar yadda masu kallo suke iya gani, kowa yana ƙoƙarin neman ya dawo kan hanya. To yanzu dai ga dukkan alamu dai hanya dai ya ɗan buɗe. Kamar da na ce muku ne, za ku iya ganin ita wancan mota, wato ta hau ainihin saman shi jakin baban gida ake cewa, ko ya aka yi ta hau. To wannan kuma sai dai kila direban ne zai iya mana bayani da ko kuma wanda suke ganin ta, amma kuma muna kan hanya, babu dama mu tsaya mu ainihin ji bayani. To kuma dai menene dai za mu iya cewa sarki dai a sauri yana haifar nawa. Muna kira ga direbobi mu riƙa bi a hankali. An ce wai zuwa da menene ya fi zuwa da wuri ko? To da fata Allah ya kai kowa gidansa lafiya.